Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Zawarci, mallakar Mrs. Sadauki. A ɓangaren Fa'iza kuwa, sai da ta tsarkake jikinta yayin da mafarkin da ta yi ya kasa barin kwanyarta. Sam ko kaɗan bata kawo a kanta tana cikin matsala ba. Kawai dai ta ɗauki wannan normal mafarki da kuma ƙila dan saurayinta yana yi mata zancen soyayyar aure. Yau a mafarkin a siffar saurayin ya zo mata, hakan ya sa bata wani damu ba. Tana gama aikin ta gyara ko ina kafin ta je ta samu Sakinatu. Zan tafi gida. Ok to, kin zuba abincinki? Eh, na zuba. Yauwa, ungo wannan ki riƙe. Gobe insha Allah zan yi tafiya, in na dawo zan je can gidanku na faɗa miki. Sakinatu ta faɗa tana mai baiwa Fa'iza kuɗi. Ta yi godiya tare da yi mata fatan alkhairi sannan ta bar gidan bayan ta ɗauki abincinta a kicin. Sai a lokacin Sakinatu ta fito ɗakin Mamu ta fi da ido kafin ta zuba abinci ta je su ci ita da Ma'ida. Har dare ba su haɗu ita da Mamu ba, kuma bata tsiro da zancen dafa wake ba. Sosai hakan ya yi mata daɗi. Tun cikin daren Abbas ya saka su a mota. Washe gari tun da safe ta yi wanka ta shirya ‘yarta sannan suka fito. A falo suka tsaya yayin da shi kuma ya shiga ɗakin Mamu don yi mata sallama. Cike da girmamawa ya gaishe ta tare da sanar da ita zancen tafiyar. Cike da masifa Mamu ta ce, ai inda cewa ta yi Mamu ki tafi gida ban son ganin ki da ya fi wannan kora da halin. Wato ba ta son gani na gidanta shine ta tsiro da tafiya tare da kai. Yi haƙuri Mamu, duk abin ba haka yake ba. Kawai duba da yanayin jikinta ne yasa na ce zan tafi da ita tunda ke kin ma kusa komawa. To na Allah tsare hanya, Mamu ta faɗa duk cikin salon jin haushi ta yi furucin, amma Abbas ya ji daɗi da bata hana tafiyar ba. Sakinatu na daga falo duk tana jin abin da ke faruwa. Tana nan zaune sai ga Abbas ɗin ya fito shi da Mamu. Cike da girmamawa ta gaishe da surukarta. Mamu ta ƙanƙance ido tana kallon Ma'ida wacce a duk duniyar nan babu wacce ta tsana kamar ita da uwarta. Ki riƙe a barki, da ban kwana ba za ki ganni, tun can baki je kin gaishe ni ba sai yanzu da na fito, Mamu ta faɗa tana kwaɓe fuska. Sakinatu dai bata ce komai ba har ta gama surutanta suka ce zuwa mota. Cike da iya munafurci Mamu ta shafi kan Ma'ida wacce sumar kanta ke a buɗe babu kitso ta ce, Allah tsare hanya ya kuma ba da tsarabar yarinya mai kyau mai kama da ke. Da haka ta samu ta tsigi gashin yarinyar. Abbas ya yi murmushi ya ce, amin Mamu, yayin da ita kuma Sakinatu ta ce, tabarakallah, la haula wala quwwata illa billah. Duk da ƙasan makoshinta ta yi magana sai da Mamu ta ji. Da wannan baƙin cikin ta ja baya tana jin takaicin Sakina na da baibaye mata zuciya. A gaban idonta motar ta fita daga harabar gidan. Ba don tana son Abbas ba da tabbas ta yi wani surkullen motar ta kife ko ta huta da baƙin ciki. Sai da ta gaji da tsayuwa kafin ta koma ciki. A falo ta samu Gwaggo Rahamu. Shikenan kin bar ta? A'a, ai kin san an ce kaɗa mage ba yanka ta ba ne. Zan ɓullo mata ta hanyar da za ta fi jin ciwo da takaici. Wato ita guduna ne ta yi. Bata san tsiyar da na shirya mata ba. Mamu ta faɗa tana murmushi haɗi da nuna wa Rahamu gashin Ma'ida. Ita ma murmushin ta yi kafin su koma ɗakin Mamun. Wani akwati ta buɗe ta fiddo jan ƙyalle ta ɗora gashin a kai haɗi da yin wani surutu tana mai ɗiga wasu ruwan zafi. A nan take hoton motar Abbas ya bayyana wanda ya ɗau hanyar Maraɗi. A ɓangaren Sakinatu kuwa, suna fita daga gidan sai ta ji kamar an cire ta ne daga cikin wuta har sai da ta za ajiyar zuciya. Abbas ya yi murmushi tare da kunna AC. Babu jimawa kuwa bacci ya ɗauke ta. Ma'ida da ke zaune kan cinyarta kuwa ido kawai ta ƙurawa ɗan ƙaramin miro ɗin motar inda take hango fuskar Mamu tana yi mata murmushi. Ido ta rimtse don ita tsoronta take, a haka ita ma baccin ya ɗauke ta. Sai da suka kawo sannan Abbas ya tashe su. Sakinatu ta fara ƙarewa gidan kallo, bai da wani girma amma akwai kyau. Duk ta ko'ina shuke-shuke ne, ga kuma wani ƙaton saƙaƙon zaki a tsakiya yana aman ruwa. Duk suka fito shi ya yi musu iso har ciki kafin ya fita nemo musu abinci, yayin da Sakina kuma ta hau gyare gidan, ta share ta goge ta saka turare. Da ya kawo abincin su uku suka ci cike da nishaɗi.
Shi kansa Abbas sai ya ji wata nutsuwa ta saukar masa, duk wunin ranar bai fita ba, a tare da su ya yi shi. Da dare yayi sai ta yi wa Ma'ida shimfiɗa a ƙasa, yayin da su kuma suka hau bed. Cikin salon soyayyarsa yake romancing ɗin Sakinatu, ita ma yau hankalinta a kwance yake, jinta take tamkar wata amarya. Wannan yasa cike da so da ƙauna ta soma mayar masa da martani. Sun lula sosai cikin duniyar ma'aurata. Sai Sakinatu ta ji a jikinta tamkar ana kallon su ne. Kallo irin wannan na ƙurilla mara daɗi. A hankali ta ɗan saita kanta tare da ware ido cikin ɗan hasken da ya rage a ɗakin, amma bata ga komai ba. Murya na ɗan rawa ta ce, "Abbas, ji nake kamar ana kallon mu." Shi kuwa jin furucinta sai ya jawo blanket ya rufe su. Ma'ida wacce mamu ta shiga tunaninta da sauri ta fito daga jikin labulen ta koma kan shimfiɗarta ta kwanta. A ɓangaren gidan Dadi kuwa, bayan sallar isha'i Dadi ya shigo gidan, har ɗakin Safinatu ya shiga, suka gaisa, ya ɗauki twins waɗanda aka yi wa aski. Gefen da Khalid ke zaune sai cika yake yana batsewa, ya kalla yana mai cewa, "Yaro na, zo nan na ji waye ya taɓa ka." Kamar jira yake ya je ya zauna kan cinyar Dadi yana mai nuna masa Habiba, ya ce, "Ammi ce ta fidda gashin Serat." Dadi ya yi murmushi ya ce, "Wani zai fito ai, sannan musulunci ne ya ce a yi hakan." Khalid ya saki ransa yana mai cewa, "Dole ne kuma mu yi biyayya da duk abin da manzon tsira ya umarce mu da shi. Allah ƙara wa annabi daraja." Duk suka amsa da amin, murmushi kan fuskar su. Nan fa Khalid ya soma zuba kamar 'ya'yan kanya, sai suka fahimci duk yadda aka yi gidan girma na malamai ya fito, don 'yan magana na cewa jini baya ƙarya. Khalid ya ja hankalin Dadi sosai har ta kai shi da yi masa tambayoyi dangane da karatun addini, yadda yake ba su amsa daki-daki da kuma yadda ya ji yaron ya kusa sauke Alƙur'ani, sai abin ya bashi sha'awa da kuma mamaki. Ya saka hannu a aljihu ya ciro wata sarƙar azurfa ya saka wa Khalid, wacce ita wannan sarƙa a wuyan mahaifiyarsa aka cire ta lokacin da za a yi wa gawarta wanka. Dadi ya yi musu sai da safe ya fita. Khalid ya je jikin Habiba ya zauna yana yi mata karatu tana saurare tare da alfahari da yaranta. Akan cinyar ta yayi bacci, ta yi masa shimfiɗa tana tsare fuskarsa da kallo. Tasbihi kawai take yi saboda zallar kyawunsa. Safinatu cikin raha ta ce, "Gwaggo, ni dai na yi wa ‘yata kamu." Cikin rashin fahimta Habiba ta ce, "Na me fa?" "Na hafizin ɗanki mana." Ta yi murmushi ta ce, "Ai kuwa dai da abin ya ba da citta, amma ai kin gama kamar Khalid ɗin na son ta." Safinatu ta yi dariya sosai ta ce, "Haba dai, sai ka ce wani babba, amma na ce me zai hana gobe ki kai shi makaranta, sannan kuma a rubuta sunansa har a ta boko tunda an kusa komawa. Zan yi wa Yayi Ɗayyabu magana insha Allah." Da wannan zancen suka ta yin hira har suka kwanta. A can ɓangaren Munira kuwa, yau ma dare na tsalawa ta miƙe ta je ta saka harshenta a kunnen ɗan Murjanatu ta tsotse jininsa kafin ta je ta kwanta. Washe gari tun da safe da kukan yaron gidan ya tashi kamar abin tsiya, duk yadda Murjanatu ke son ganin yayi shiru amma abu ya ci tura. Falo ta fito rungume da shi tana kuka, wanda ya ida jawo hankalin dukkan 'yan gidan suka fito har da Dadi. Gwaggo Habiba ta dubi jaririn sannan ta maida dubanta ga Hajara wacce gabanta ke mugun bugawa. Da ido take roƙon Habiba don Allah ta yi mata rai kar ta cutar da Munira, amma sam Habiba bata san da haka ba. Cike da mugunta ta koma ɗaki ta ɗauko turare, jikinta har rawa yake wurin zuba shi a garwashin wuta. Ɗakin ya turnuƙe da hayaƙi. Cike da tashin hankali Munira ta nemi hanyar tsira, amma ina, ƙarfin maganin duk ya wuce yadda suke tunani. Tamkar wacce aka saka wa da baibayi haka ta kasa gusawa sai wani gurnani da take yi. "Habiba, menene wannan kuma? Kin ga zaki tadowa da Munira ciwon asma ɗinta," Dadi ya faɗa tare da zubawa wutar ruwa. Gwaggo Hajara ta saki wani murmushi wanda bai je ko ina ba. Ta waro ido jin Munira ta soma yin magana. "Ni mayya ce, mama na ce ta bani kambun, ita ce ta koya min yadda ake kama kurwa. Zan tsotse jinin ɗan anti Murjanatu saboda na samu ƙarfin fawa. Mama." Da wani mugun sauri Hajara ta je ta rufe bakin Munira. Munira gantsara wa hannun Hajara cizo da haƙoranta suka yi kamar na aljanu har sai da wurin ya fasa jini ya fara zuba. A gaban dukkan jama'a Munira ta wani ziro harshe tana lashe jinin da ya ɓata kusan bakinta, yayin da kuma Hajara ta fasa uban ihu ta yi gefe tana yarfa hannu. Cikin muryar nan ta fita hayyaci saboda maganin da Habiba ta turara duk ya hargitsa kwanyarta, ta ci gaba da cewa, "Ni ce nan.
Na damƙe kurwar lantana mai balangu da waina tare da mama muka ci. Ta kuma yi min alƙawarin bani hanjin cikin Anti Safinatu da kuma jinin shegiyar 'yarta Basira. Daɗi ma ta ce za mu kashe shi mu cinye mu kwashi dukiyarta sai mu koma wata ƙasa. Safinatu da Murjanatu sai kuka suke, yayin da kuma Hajara ta soma rantsa-rantsa tana cewa, wallahi sharrin Habiba ne, so take ta tozarta ni ta kora ni daga gidanka, shine ta yi wa Munira turan aljanu. Allah ya isa tsakanina da ke Habiba, kin cuce ni kuma wallahi ƙarshen ki ba zai yi kyau ba, muguwa. Kafin ta kai ƙarshe Munira ta yi tarab ta ce, i mama, duk toshe mahaifarta da kika yi bai ishe ta ba, shine yanzu take shiga lamuranki. Kawai ki sadaukar da ita ga aljanun maita kowa ya huta. Ya isa haka, Daɗi ya faɗa cikin ƙaraji yana jin zuciyarsa na tafasa kafin ya dube ta da idon takaici ya ce, ki je na sake ki saki ɗaya. Hajara, ba zan iya zama da ke ba. Yana gama faɗa ya nufi hanyar fita ya shiga mota ya bar gidan. Gaba ɗaya yana jin duniyar na juya masa, yayin da kuma abubuwan da suka faru shekaru 10 cif suka dawo masa a kai. Wata ranar Laraba ya dawo daga mission a gajiye, ya zo ya buga ƙofar gidansa. Safinatu ce ta fito cikin ruwan saman da ke ta shatata kamar da bakin ƙwarya, ta zo ta buɗe gidan. Tana ganinsa ta rungume shi cike da murna. Daɗi, sannu, kar ki faɗi mana, ina mai gadi ya je ne da kika fito cikin ruwan nan? Babarsa babu lafiya shine ya tafi ƙauye, ta ba su amsa suna mai ratso hanya suka isa cikin haɗaɗɗen falon su. Wata kamilalliyar mata ta taso murmushi kan fuskarta ta ce, barka da shigowa daɗin yara, ya hanya? Kafin ya amsa ne kuma suka ji ana buga gidan da mugun ƙarfi kamar za a ture ƙofar. Da sauri Daɗi ya fita da tunanin ko yaransa da suka ajiye shi a mota suka dawo, amma yana buɗe ƙofar sai ya yi tozali da wata mata duƙunƙune cikin bargo da ‘yarta sai rawar sanyi suke. Da ido yake ɗan nazarinta, akwai gajiya sosai a tattare da ita, idonta duk sun zurma alamun yunwa. Wace ce wannan? Mamma ta tambaya. Ta ganin shiru bai dawo ba yasa ta biyo bayansa. Daɗi ya juyo ya dube ta yadda take kankame jiki saboda ruwan da ke bugunta, duk da bata jima da fitowa ba, amma har jikinta ya soma jiƙewa. Da sauri ya cire rigar ledar jikinsa cikin kulawa yake cewa, haba dai abar ƙauna, ya zaki fito cikin ruwan nan sai ki yi mura. Ɗan murmushi kawai ta yi tana mai lafewa a jikinsa tare da cewa, wace ce wannan? Baka bani amsa ba. Sunana Hajara, ni baƙuwa ce, taimako nake nema don ku bani abinci na baiwa ‘yata, yunwa take ji tun safe bamu ci komai ba. Subhanallahi, shine kuma ka bar ta a tsaye? Ku shigo mana, Mamma ta faɗa. Hajara ta ja ‘yarta suka bi bayan su Daɗi har tsakiyar falo. Peanut, kawo wa Gwaggo abinci ki haɗa musu shayi mai zafi su sha, Mamma ta faɗa tana goge lafiyayyar sumar kanta irin ta buzayen asali. Idon Hajara ƙur kanta, musamman da ta ga Daɗi na taya ta goge jikin. Mu je ki cire kayan nan kar mura ta kama ki, Daɗi ya sake faɗa. Sai a lokacin Mamma ta juya ta dubi Hajara wacce take tsamo-tsamo cikin jiƙaƙƙun kaya har tsiyaya suke. Oh Allah, bari na kawo miki kaya ki canza. Peanut, ki baiwa wannan kaya ita ma ta canza. Me sunanki ‘yan mata? Murjanatu, ta bata amsa cikin sanyin murya. Wani ɗakin Mamma ta kai su sannan ta ba su kaya suka canza. Safinatu ta kai musu abinci. Duk uban yawansa haka suka cinye shi tas sannan suka sha ruwa. Sai a wannan lokaci Hajara ta dawo hayyacinta ta soma ƙarewa ɗakin kallo tsaf da shi da alamu na saukar baƙi ne. Ta taɓe baki tuna yadda Daɗi ya dinga yi wa Mamma, sai kuma ta tuna Idi mijinta wanda shine ya yi mata tonon silili a bainar jama'a, ya tona mata asiri akan ita mayya ce, da ta ji haushi ta kashe shi cikin dare, sannan ta ja ‘yarta suka baro ƙauyen tun cikin duhun dare. Tunaninta ne ya tsinke lokacin da Mamma ta shigo ɗakin ɗauke da sallama. Farantin da suka ci abinci ta duba kafin ta ce, in ba ku ƙoshi ba a ƙaro muku. A'a, alhamdulillahi mun ƙoshi, mun gode. Yanzu za mu tafi, Hajara ta faɗa tana wani sinne kai. Ruwan sama har yanzu zuba suke yi, ku jira a ɗauke. To Hajiya. Mamma ta koma can sashinta. Kusa da mijinta ta zauna tana mai ɗora kanta a kafaɗarsa ta ce, Daɗin yara, na ce ya za mu yi da matar nan? Ya ɗan dube ta ya ce, ban gane ba. Ta ja ajiyar zuciya ta ce, sun bani tausayi ne, gashi ta ce ita baƙuwa ce, da dukkan alamu kuma bata san kowa a garin nan ba. Kina ji na? Kar ma ki soma tunanin za ta zauna a nan gidan, don ba zan yarda ba. Sanin kanki ban son hayaniya, kuma ni da gidana ba za a hana ni sakewa da matata ba. Kar ki so ki ga yadda take wani kallon mu kawai don ina goge miki ruwa.
Momma ta saki murmushi ta ce, "'Yar ƙauye ce fa, dole ta ga abin wani iri. Ni dai don Allah ka bani dama da yi mata tambayoyi, in ba ta da wurin zama sai na ɗauke ta aiki. A koda yaushe mahaifina na cewa jama'a su ne mutum, ki dinga taimako a duk lokacin da kika ga mabuƙaci." Ya ja dogon hancinta yana mai cewa, "Don Allah ne zo ki bani abinci, yunwa nake ji." Tana murmushi ta jawo farantin da tun ɗazu yake ajiye. Abincin ta zuba kamar wani yaron goye, haka ta wanke hannu tana basa a baki har sai da ya ƙoshi ta basa ruwa. Daga nan kuma tausa ce ta biyo baya, haɗi da hirar soyayya, yana faɗa mata irin yadda ya kewarta. Safinatu kuwa tana falo tana kallon TV don a nan tafi ƙwarewa. Sai ga Murjanatu ta fito, leƙenta take yi kamar wata sabuwar halitta, sosai take sha'awar kasancewa a matsayin Safinatu. Daga bayan ta Gwaggo Hajara ta zo, ita ma ta yi tsaye tana ƙarewa falon kallo tsaf. "Zo ki kalla," Safinatu ta faɗa, murmushi kan fuskarta. Murjanatu ta mayar mata da martani kafin ta dubi Hajara. "Je ki mana," ta faɗa. Da sauri ta je ta zauna ƙasan kafet suna kallon a tare. Hajara ta yi wani murmushi tana jin a zuciyarta ta ga wurin zama, don a duniya babu wanda aka fi saurin cuta irin mai kirki da taimako. Kiran sallan magariba ya fito da su daga ɗaki. Sosai Mamma ta ji daɗin yadda Safinatu ta saki jiki da Murjanatu. "Ku tashi ku yi sallah," ta umarce su. Nan ne fa farkon shigar Murjanatu a ɗakin Safinatu, ta ga uwar dukiyar da aka zuba a ciki da kayan ado. Alwalar kirki ma bata iya ba. Haka ta wanke jiki ta fito suka yi sallar. Peanut ce ta bata hijabinta. Bayan sun gama, Murjanatu ta je gaban dressing mirror, duk wani da ke wurin sai da ta tambayi menene, ita kuma tana bata amsa. Sai da suka yi sallar isha'i ne Safinatu ta shafa wa Murjanatu hoda, ta yi mata kwalliya, duk da ba wani ƙwarewa ta yi ba, amma ta yi kyau sosai. Har kayan jiki sai da ta bata wasu ta canza kafin su je falo. Nan suka tarar da Hajara ta karkace baki tana ba da labarinta, wanda ita Murjanatu ta san ƙarya mahaifiyarta ta take yi. "Mijina ya rasu, a gidansu kuma ba sa ƙaunata. Kullum sai na yi surfe nake samun abin da zan ci ni da 'yata. Ana haka ne kuma suka tsiro da za su yi wa Murjanatu auren dole. Shi yasa ne kuma muka baro musu garin muka zo birni da zummar neman aikatau. Sai dai duk inda na je korata ake, yunwa da ƙishi kamar za su kashe mu. Wannan ne ma yasa ina ganin Alhaji da kayan sojoji sai na buga gidan, don tunda a can ƙauyen mu na ji ana cewa su sojoji taimakon rayuka suke." Mamma ta yi murmushi ta ce, "Allah sarki, dama ita rayuwa sai a hankali. Yanzu dai ki yi zaman ki a nan sai ki dinga yi min aiki. Nawa za a dinga biyan ki a wata?" Wani irin marayan kuka Hajara ta fashe da shi ta ce, "Haba Hajiya, ai ba sai kin tambaye ni ba. Duk abin da kika bayar Allah ya sa masa albarka. Na gode, na gode sosai matuƙa." To mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Zawarci.
Ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.